Mafita kawai ta ce ka fita kawai ka nemi abin za ka rufa kanka asiri, kuma sana'a ko ka take, ka lallaɓe ka tarere ta hannu biyu, insha Allah Allah zai ɗaukaka maka ita. Na farko dai, abin da ya jawo hankali na ya zuwa wannan sana'a, ina yi ne, na yi ne ba dan komai ba, dan in rufa maka na asiri. Sunana Abdullahi Muhammad, ina sana'a ne na car wash.
A kashi na biyar cikin shirin Mu Fara Sana'a, za mu tattauna da haziƙin matashi mai suna Malam Abdullahi, wanda yake da sana'ar car wash, ma'ana sana'ar wankin motoci da babura. Shirin Mu Fara Sana'a shiri ne, in ba ku manta ba, da yakan zanta da haziƙan matasa waɗanda suke da wata sana'a domin su zo su faɗi nasarorin da suka samu, ƙalubale, tare da su jawo hankalin matasa 'yan uwansu domin su ma su zo su fara sana'a. Shirin Mu Fara Sana'a shiri ne da gidan talabijin na Katsina Post haɗin gwiwa da Guga Global Foundation suke kawo muku. Ku biyo mu a cikin shirin Mu Fara Sana'a kashi na biyar. Mun gode.
Google Global Foundation.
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 Guga Global Foundation.
Da farko ina son ka gabatar da masu kallon mu da kanka da kuma irin sana'an da kake.
To, na farko dai sunana Abdullahi Muhammad, ina sana'a ne na car wash.
Ok, na farko dai to, menene ya jawo ra'ayinka ka fara sana'an car wash, ma'ana wankin mashin da kuma motoci?
To, na farko dai abin da ya jawo hankali na ya zuwa wannan sana'a, ina yi ne, na yi ne ba dan komai ba, dan in rufa maka na asiri. Ba gaskiya kuma haka ina kira ga matasa da su dogara kuma su ma da kansu da ire-ire irin wayannan abubuwan, insha Allah.
Ok, to Malam Abdullahi, wane nasarori aka samu ta dalilin sana'an nan ta car wash?
Gaskiya alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wataala, kuma ana samun rufin asiri 100% sosai gaskiya, ko ba gaskiya ba, insha Allah.
Okay. To Malam Abdullahi, duk abin da mutum zai yi, ko kuma ce sana'an da mutum zai yi, yakan samu ƙalubale kala-kala. Ko za ka iya faɗi ma masu kallon mu irin ƙalubalen da ka fuskanta?
To, dama yanayi na kasuwanci dama dole sai ya fuskanci yanayin ƙalubale da yanayin wata rana a samu, wata rana kuma sai a hankali, kuma haka ake tangura ana ta haƙuri. An kai haƙuri, insha Allah ta rana za a cimma gurin da ake so a cimma, insha Allah.
Okay, to Malam Abdullahi, wata shawara gare ka ga matasa, musamman ganin yanzu yadda matasa ba sa son su rungumi sana'a, ko kuma wasu ko suna son su sana'a amma sukan raina ƙananan sana'o'i haka, wanda ya kasance sun kwammace su je su zauna a majalisa suna fira. Shin wace shawara gare ka ga su irin waɗannan matasan masu irin wannan tunanin, ganin cewa sun zo sun canja tunaninsu sun rungumi sana'a duk ƙanƙancinta?
To gaskiya ni dai a nan wurin abin da zan kira gare su shine, gaskiya wannan zaman na ba sana'a gaskiya ba yi ba ne ba, kuma bai da wani muhimmanci a rayuwa. Gara ka dogara ga sana'a ko kaka take, insha Allahu gudunmuwa Allah za shigo a cikin abin, ko ba gaskiya ba. Amma ka zauna ka ce kana zaman jiran sai wai wani ya zo ya ba, ko kuma sai wani ya wuce ka tare ka ce wani kaza ka sauransu, wani duk ba shi ba ne ba. To kana na farko dai ana samun ɗaya daga cikin mutuwar zuciya wanda wa iyazu billah ba ma fatan a ce matasa suna fama da ire-iren waɗannan abubuwa, ko ba gaskiya. Ina kira ga masu ma irin wannan abun su daina, saboda gaskiyar magana nan ba hanya bace ba. Yawa mafita kawai ta ce ka fita kawai ka nemi abin za ka rufa kanka asiri, kuma sana'a ko ka take, ka lallaɓe ka tarere ta hannu biyu, insha Allah Allah zai ɗaukaka maka ita. In ma nan arziki yake, in ma ba ne yake gungura, insha Allah Allah zai kai ka ga inda arzikin yake sannan a hankali, insha Allah.
Malam Abdullahi, da ƙarshe me gurinka ta ɓangaren sana'an da kake?
To gaskiya alhamdulillah, ina ta fata dai sanadiyar haka dai Allah kuma ya kawo mana gudunmuwa da ɗaukaka da ci gaba a yadda muke haka, kuma muna fatan Allah ya kawo mana canjin da kuma ya fi wannan linkin ba linkin a sanadiyar haƙurin da muka yi, kuma muna fatan Allah ka sa mu ci riba haƙurin duniya da lahira, insha Allah.
To alhamdulillah. To jama'a, A duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin Mu Fara Sana'a, a inda muka zanta da haziƙin matashi a Malam Abdullahi, wanda ke sana'an car wash, ma'ana sana'an wankin mashina da babura. Mun gode ƙwarai, kuma ku biyo mu a cikin kashi na gaba na shirin Mu Fara Sana'a. Mun gode.